Fa doka ya fara aiki fa, doka ya fara aiki. A yanzu dai ƙasar Soviet ta haramta ma shugaban ƙasan, ta haramta ma prime minister ɗin ƙasan Isra'ila Benjamin Netanyahu, ta haramta mai shiga ƙasanta. Doka ta fara aiki akan shi yanzu haka. Sun ce sun haramta mai shiga ƙasansu. Duk sanda ya sa kafa a ƙasansu, za su kama shi su mika shi a International Criminal Court, watan ICC, inda kwanaki can aka yi ta takaddama akan a bada warrant arrest akan shi domin a kama shi ya je ya girba wa'annan ayyuka da ya yi a Zirin Gaza, kisan gilla da ya yi, da karya doka da take haƙƙin ɗan adam, da karya dokan yaƙi na duniya gabaki ɗaya. To dokan ta fara aiki dai akan shi. Kun gan shi a lokacin da yake tashi, a lokacin da ya tashi daga a lokacin da jirgin shi zai tashi zuwa New York, ƙasar America, domin shi ma ya je taron da shi, domin shi ma ya je taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga lokacin da ya tashi a jirgin shi, sai da jirgin shi ya yi zagaye, ya tsallake wata ƙasashe su Italy, su Spain da sauransu, saboda sun yi alwashin yana shigowa ƙasansu za su kama shi. In ya kuskura ya ƙetare sararin samaniyan su, za su tilasta ma jirgin saukan dole na gaggawa domin su kama shi su miƙa shi ICC. Wannan doka lalle tana da matuƙar amfani. Yanzu yana ji yana gani, sai dai ya yi zagaye, ya wuce wannan ƙasa, ya bi wannan ƙasan kafin ya je inda zai je, saboda sakamakon cewa in ya kuskure ƙetare sararin samaniyan su, za su kama shi, doka zai yi aiki a kan shi. Wannan ne yake tabbatar da cewa doka za ta yi aiki akan mutumin nan muddin ya bari ya shiga hannu. Wallahi tallahi sai ya kwamace kiɗa da karatu. Duk sanda ganganci ya sa shi ya bi ta sararin samaniyan ɗaya daga cikin ƙasashen da suke cikin, wanda suke cikin ƙungiyar ICC ɗin nan, lalle lalle sai ya fuskanci hukunci. America dai za ta ɗaure mai gindi, saboda ita ma ɗin ai dama mutuniyar shi ita ke ɗaure mai gindi, ko bata goyi bayan warrant arrest akan shi ba. Amma a yanzu yanda sauran ƙasashe suke ƙara matsawa akan a kamo shi, tabbas za a kama shi nan ba daɗewa ba. Kuma a yanzu haka maganar da nake gaya muku, sauran ƙasashe da yawa suna ta matsawa akan cewa Germany, Italy da America da South Korea su fito su ayyana ƙasan Palestine. Amma dai Italy ta ce tana gab da ayyana, ta ce za ta ayyana ƙasan Palestine a matsayin ƙasa mai cikakken 'yancin kanta, sakamakon wannan abubuwa da ke ta dambaruwa a yanzu haka a Majalisar Ɗinkin Duniya. Masha
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina ma kowa da kowa gaisuwa da fata alheri. Alhamdulillah, yau ma zan kawo muku wani bidiyo na sensibilisation ga mutane waɗanda za su na wurin zaɓe jibra 28 ga wannan wata in Allah ya kai mu, da za a yi na Haut Conseil des Nigériens au Mali a ambassade ta Niger a Cité de Niger. To alhamdulillah, godiya dai ta farko, alhamdulillah, za mu aika babbar godiyar mu ga ambassade da personnel na ambassade waɗanda duka suka ba da jan ƙoƙarin su ganin cewa an yi wannan zaɓe lahiya, an ƙare lahiya. Birma muna musu godiya fa sai mun ga irin jan ƙoƙarin da suka yi, suna duk taka rawar da za su yi su ga wannan zaɓe an yi shi lahiya an ƙare. Alhamdulillah, muna aika godiyar mu gare su duka mutanen ambassade gaba ɗaya, wallahi kowa ya ba da gudunmuwar shi. Godiya ta biyu ita ce za mu yi ta ga comité de organisation na wannan zaɓe da za a yi. Allah Ubangiji ya yi musu albarka. Su ma wallahi sun taka rawa a taho a gani ga wannan aikin. Paske mu mun yaba sosai saboda irin jan ƙoƙarin da muka ga sun yi. Mun yi koke-koke kuma Allah ya sa sun saurara. Shekaran jiya wancan bidiyo kun ga na kawo muku, na gwada muku mayan takardu kamar ire-iren haka ko. To Allah ya sa an samu changement, shi kuma za mu dawowa mu gaya muku yadda ba a za samu matsala a wajen zaɓe. Shekaran jiya mun gwada muku mayan takardu, to sai suka nuna mana cewa abin yana da ɗan kashin kuɗi, ga yadda za a yi a yi sauƙi, kuma abin muka ga haka nan ɗin ma ba damuwa. Yanzu waɗannan takardun muka gwada muku mayya, za a maida su ƙanana kamar haka, su ne za a baka, kamar irin waɗanga haka ne za a baka takardun. In aka baka, kusan farko mun ce sai ka zo a wannan wurin ka zana biki wannan wurin ko ka zana biki wannan wurin ko haka muka ce mu jama'a farko. To yanzu mun samu, alhamdulillah, mun neme su kuma wallahi tallahi sun ji kiran mu, don haka muke musu godiya. Duka comité de organisation tun daga shugaba har duk gaba ɗaya ɗinsu, wallahi muna musu godiya. Mun ga irin jan ƙoƙarin da suka yi su ma, wallahi gaskiya ki Allah, alhamdulillah. Wannan zaɓe dai sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya sa ilahiya a ƙare lahiya. Yanzu abin da nake so in faɗa muku a gurguje shine ku kiyaye da wannan bidiyon, ina so c'est très important, kowa ina so a ce ya aika ma mutanen shi wannan bidiyon da za ni gwada muku. Bidiyo ne mai mahimmanci ga dukkan wanda zai na wurin zaɓe. Yanzu farko ole da muka ce muku idan aka zo wurin zaɓe za a zo za sai an dambala biki nan wurin. To yanzu mun samu changement. Yanzu idan ka zo ga ɗan takara ka kamar hakan ga yanzu, In ka an ka baka wannan takarda, kamar irin su waɗanda za a baka ƴan ƙanani, waɗanga mutum ukun wanda a ɗan takararka daga cikin su, sai ka ɗauki bikki haka, ko bisa ga kai ne ka zoza haka, ba sai ka in ka zoza ma kowane ka zoza mai bikki, to bulletin ɗinka ya ɓaci. Ana so mutum guda wanda ka zaɓa daga cikin uku ɗin shi na kake so, sai ka ɗauki biki ɗin ka zoza ga bijikin shi haka. In ka zoza kai mai kuruwa haka ko kuruwa kai ka dai zoza biki ga jikin shi ya kama. Kar ka yarda ya shigo wanga wuri, ko kuma kar ka yarda ya shigo nan, ko kuma kar ka yarda ya shigo nan. Wanda ka zaɓa nan zaka zana mai biki haka, to ka tsaya bikin ka ya tsaya cikin shi kawai, yayi ka zaɓe shi. Amma idan biki ya shigo cikin mutum biyu, ka zana manga kuma biki wurin zana ya shigo cikin wanga hoto, to zaɓen ka bai yi ba. Ku fahimta kenan? Ko wani hoto ka ɗauko, waɗannan su ma da asu biyu in nan ɗin kana iyawa, in ma baka iya zana bisa ga kan mutum ko bisa ga kai haka ko nan, duk dai wanda kake so bisa ga kai shi, sai ka zana biki haka, ko kai mai plus ko kai mai kuruwa, ko dai ka zana biki. In ma kana ganin in ka zana zai wuce, to ka tsaya wuri guda ka zoza, ka zoza ya kama, sai ka jaye, ka zaɓi wanda kake so. Amma in ka zaɓa suka ka zana mutum biyu, ba kai zaɓe ba, bulletin nil, zaɓen ka ya lalace. Kamar hakan waɗannan ma da kuka gani duka kamar même chose. Duk wanda ka zo za ka zaɓa wani, ana buƙatar ka zana biki ko ga jikin shi ko bisa goshe shi ka zana biki, zaɓe yayi. Shine muke mu kwatanta wa mutane, in ma ka zo nan haka, duk wanda kake son nan ka zana biki ga huskar shi ko ga kai ne ka zana biki, sai bon kar dai ka bari bikin ka ya hita. Dan haka ƴan uwa, kamar yadda kuke ganin ina gani ga sunan ga, in ka zo nan wajen mata su ma waɗanda su uku, wanda kake son nan shi ma ga bisa goshin shi za ka zana biki. Kun gani ko? Za a ba ku su ƴan ƙanana ne haka, ƴan ƙanana za a ba ku su haka, sai ka dibi huskar wanda an mutu naka wanda ka sani nan, sai ka zana biki bisa ga huskar shi. Ba dole sai ka tsaya wancan wuri saboda ka bata zaɓen ka ba, zana bisa huska ta yi yanda zaɓen ka zai zo daidai. Abin da muke son mu gaya muku shine wannan, muna nema wannan zaɓe Allah Ubangiji ya sa ai lahiya a ƙare. Muna ba kowa da kowa godiya, kuma muna so dan Allah dan Annabi jama'a ko wata wurin zaɓe kwantar da hankalin shi, zaɓe lahiya ya hitawa ta lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan hoto da kuke gani a ƙasa shine na birnin Gaza wanda ake kira Gaza City. Shine guri na ƙarshe da ya rage mutanen ƙasar Falasɗin, wanda a yanzu haka kimanin sati guda kenan ƙasar Isra'ila ta sawo shi a gaba. Kamar yadda kuke gani, wannan babban benen sun riga sun jefa masa makami ne, watan yana shirin rugujewa ƙasa lokacin da aka ɗauki hotonsa. Gaba ɗaya kusan idan kuka duba za ku ga gashi tanti tanti ne na mutane wanda an koro su daga gidajensu, an lalata gidajen. A yanzu haka suna zaune a fili ne, kuma sun ci gaba da jefa bama-bamansu a gurare, banda sojojin ƙasa da suke kan tunkarowa su ma da tankokin yaƙi suna jefo shi kawai ta ko'ina. Suna son sai sun mayar da gurin ne flat, ya zama fili ta yanda bayan da za a yi mutanen nan su rayu a gurin. Kamar yadda kuke gani gashi nan, kallo suke kawai abin da yake faruwa. An kashe mutane dubbai, kawo yanzu sama da mutane 65,000 ƙasar Isra'ila ta hallaka. So a yanzu haka sun shiga, a satin da ya gabata sun fara operation na ƙarshe kamar yadda suka faɗa, za su gama da wannan guri, domin shi ne daman can ba su taɓa ba tsawon kusan shekara 2 kenan da suka fara wannan yaƙin, ba su samu sun ƙaraso nan ba. So a yanzu shi ne guri wanda ya rage mutanen ƙasar Falasɗin, wanda kuma shi suke son su lalata. So ƙasashen da satin da ya gabata suka, farkon wannan satin kenan, suka ayyana ƙasar Falasɗin a matsayin ƙasa, su suke bada bama-baman da ake wannan ta'addancin. So abin da ya kamata shine su fara daina aika wannan makamai kafin su ayyana ta a matsayin ƙasa, domin bayan da za a ƙasar Isra'ila ta bar su su rayu matuƙar ba a daina tura mata makamai.
Ƙasar Slovenia ta hana Netanyahu shiga ƙasarta. Alhamdulillah, yanzu da Benjamin Netanyahu ya zama mujiya a cikin ƙasashen duniya. Kowane shugaban ƙasar duniya ya tsane shi bayan shugaban ƙasar Amerika. Ɗazun ɗazu dai ƙasar Slovenia ta sanar ma da duniya cewa ta haramta ma Benjamin Netanyahu shiga cikin ƙasar ta gabaki ɗaya. Wato ko daƙiƙa guda ya tsallaka ta cikin ƙasar ta aka samu aka kama shi, to za ta maka shi gaban kotun ICC. Benjamin Netanyahu da yanzu yana cikin tashin hankali, inda sauran shugabannin ƙasashen duniya suka fara suka kware mai baya kuma suka tsane shi. Domin irin kisan killa da yake ma mujahidai da kuma yan uwa musulmi wanda ba su taka karya sun karya ba, wanda ba su kashe mai kowa ba. Yanzu dai halin da ake ciki kenan a duniya. Mun dai gani yanda kowa idan ya tashi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya yake nuna mashi tsana, sannan yake Allah wadai da kisan kiyashin da yake yi a zirin Gaza da sauran wasu wurare. Yanzu dai ga ta nan ta nuna da arna da musulman shugabannin ƙasashen duniya duka sun tabbatar da cewa abin da Netanyahu yake yi ba abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda duk wani mai kishin ɗan adam dole sai ya Allah wadai da shi kuma ya la'ance shi akan irin abin da yake yi. Yanzu dai gashi nan ƙasashe da dama yanzu sun haramta mai shiga ƙasar su, kuma sun yi alƙawarin cewa idan dai har ya kuskure ya sa kafa daƙiƙa guda a cikin ƙasar su kama shi, to tabbas za su gurfanar da shi gaban kotun miyagun laifuka ta duniya, duk da yana samun goyon bayan ƙasar Amerika. Dama dai mun gaya muku cewa zalunci baya Ɗorewa a duniya. Sannan wallahi tallahi, ko an ƙi ko an so, addinin Musulunci sai ya kai inda Allah yake so ya kai. Sannan addinin Musulunci shine zai nasara a kowane lokaci. Ni ne naku John Tek da kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya. Me ra'ayinku tattare da wannan ɗanyen hukunci da wannan ƙasa ta ɗauka akan wannan azzalumin shugaba, kuma wanda yake so ya ga jinin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kwarara a doron ƙasa a halin yanzu? Ku sa mu ra'ayinku a comment section idan kun ji daɗin wannan labarin. Sannan kuma 'yan uwa mutanen Falastinawa da ke zirin Gaza, har yanzu addu'a, sannan kuma da fatan alheri.